Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce. Kashi na 24 na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mai Dambu TV, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Abin da ya faru bayan wucewar wannan abun, fita hayyacina ne daga inda nake na kalle su, sannan na sunkuyar da kaina. Daga nan inda nake zaune wasu irin baƙaƙen ƙwari suka nufe su da mugun gudu. Kafin su ankara tuni sun shiga kai musu cizo. Ihunsu ne ya fara fargar da mutane halin da suke ciki, ni kuma na yanke jiki na suma a gurin. Shi ne jin hayaniyar jama'a ya sa Umma fitowa, tana gani na ta ɗauke ni zuwa cikin gurinsu. Gyara zama jakadiya ta yi, sannan ta ce, "Sai wani ya rasa wani yakan samu, ki nazarci abin da na faɗa." Gyaɗa kai Fulani Asiya ta yi tana wasa da awarwaron hannunta. Tafasa tukunya ba ta gefe guda ba ce. Ba kya tunanin duk ranar da duniya ta san abin da yake faruwa ni ce zan kwana a ciki? Ko an ce miki ƙoshin wake na ruwa ne? Kafin ki zartar da hukunci dole ka san ta yadda za ka yi da jama'a. Rumana ta mutu shekaru kusan 30 da wani abu. Yau Rumana tana raye. Ta ya zan fuskanci ƙalubale na? Sahura, shi mulki fa ba shirme ba ne. Burina akan Jamal ya rushe tunda bai da amfani a gare ni. Ko yau duniya ta san ɗan Rumana ne, ba ni da kaico, na san ta yadda zan kare kaina. Amma ina mafitar take? Da ni da ke da Shamaki da Galadima mun haɗa kai don ganin bayan sarki, amma abin ya faskara. Numfashi ta sauke, ranta na suya, alamar tana buƙatar nazari sosai. Idan na ba da goyon bayan a kauda Jamal da ubansu, meye makomar Raihana? Kuma na yi imani da Allah ta fi Jamal zafi, shi nashi zafin saboda bai da laifi ne. Amma ita nata a jininta yake tun tana yarinya. Sahura, kar ki manta babu wani sarkin da ya isa ya dogon zamani sai ya kasance ruwa biyu. Kuma bana tunanin za su ba shi mulkin, dan shi ma Shamaki tsoron Abdul yake. Sahura, ina cikin tashin hankali, na rasa yadda zan yi. Murmushi jakadiya ta sannan ta ce, "Domin rana ɗaya ai ba a ƙin guzuri." Girgiza kai Fulani Asiya ta sannan ta ce, "Ba rikida kura ke da wuya ba, wutsiya, ko me kike nufi?" Allah na dawo, in ji mai yawon duniya. Uwar gijiya ta, ki bar ni na baki labarin yadda za mu bullo wa ja'irin yaron nan, tunda dama ke ce kika hana ni yin wani abu. Tunda na iya dakatar da Rukayya, babu wanda ba zan dakatar da shi ba. Jakadiya, ina tsoron abin da zai je ya dawo. Ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta, sannan ta kafe jakadiya da ido. Murmushi jakadiya ce sannan ta ce, "Uwar gijiya ta, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Fata na kar idanun Jalal ya buɗe, shi kuma sarki Jalaluddin ya ci gaba da zama a kujerar nakasassu. Ba ƙafa ba baki." Jinjina kai jakadiya ta yi cikin yarda da cewa ashe ita ƙaramar muguwa ce, tunda ta ga yadda Fulani take haɗa nata gwagwarmayar. Miƙewa Fulani ta yi cikin ƙwarin gwiwa tana murmushi cikin jajircewa ta ce, "Jamal da ubansa za su mutu, sannan kafin su matan sarki biyu nake son a ciyar da su." Fulani, jakadiya ta ambaci sunanta da ƙarfi. "Me kike nufi? Dan Allah ki rufa min asiri, wallahi na lahira sai ya fi ni jin daɗi. Ba zan iya ba." Za ki iya Sahura, tunda kika kashe Balaraba waye ba za ki iya kashewa ba. Zuru-zuru da idanu jakadiya ta tsabar tashin hankali. "Ki yi min rai, wallahi masifa tana tunkaro mu, kuma babu wanda ya isa dakatar da ita sai Allah. Ko ma me kika ce ke kika sani. Ba na ra'ayin sauran matan su ci min tumunin takaba, kuma ba na muradin a raba gado da yaransu, inda hali a kauda kansa akan dukiyar da takawa ya bari. Jamal da uban shi yau zan gama da aikinsu, domin Galadima ya amso min komai yanda zan yi aikina ba tare da kowa ya ankara ba. Amma sai nake ganin kamar kuskure zaki aikata, domin kuwa akwai tashin hankali a gabanki. Jamal ba za ki iya mishi komai ba don akwai ziriya tare da shi." Shiru ta yi na wani lokaci kafin kuma ta ce, "To je ki, zan neme ki nan da ɗan wani lokaci. Ki huta lafiya." Jakadiya ta miƙe jikinta yana rawa. Murmushin mugunta Fulani ta yi tana kallon yadda jakadiya ta tsorata ƙarara. "Sahura, za ki shigo hannuna, har ni kike nuna a iyakata kike ɓoye min abin da kika sani ko?" Lokaci yana tafiya fiye da yadda baka tsammani, domin kuwa ni kaina na san yanzu kawun.
Ya fara samun sauƙi. Kuma yana ɗan takawa da sanda. Dan wata ɗayan da ya gabata mun kai shi asibiti ni da Aswad, ya ga likita aka kuma ce zai iya takawa. Idanun shi ma yana gani da taimakon madubi. A yanzu duk wanda ya gan mu ya tabbatar da cewa mun shaƙu da juna. Dan ko ban je ba zai yi ƙafa biyu uku don ya ga halin da nake ciki. Yau ma kamar kullum na kai mishi abinci zan fita, dan na same shi yana tare da wasu matasa masu mara mishi baya. Yallaɓai, tunda ka samu lafiya ina ga me zai hana ka wakilce mu a matsayin ɗan majalisar wakilai? Mu wannan shine buƙatar mu. Murmushi ya sannan ya zuba musu ido, duk da hankalin shi yana tare da su, amma nutsuwar shi tana tare da ni. Kuma ba komai ya ja hakan ba sai dan rigimar da muka yi sakamakon fitar da na jiya har dare ban kai mishi abinci ba. Ni kuma ban gaya mishi ba. A bakin Umma Fulani ya ji ai na fita tare da Zara jikar Fulani 'yar gurin yayar Rukayya. Da ta dame ni na raka ta, shine garin dawowa muka dawo da wani ɗan ana ce yana ta bin mu wai na saurare shi. Ashe kawuna ya fito ƙofar masarautar yana jiran ya ga ta inda zan ɓullo. Ai kuwa sai ga mu a cikin wata 'yar mota ƙarama. Tunda ya ganni a gaban motar ya cika fam. Duk hirar da Aswad yake mishi bai amsa ba har na fito. Shi ma mutumin ya sauko daga motar. Yau wajen nan idan na zo ina neman wani mugun naushi ya sauke wa mutumin a fuska, ya kuma ci gaba da dukan mutumin, ko na ce ya sauke mishi damatsayinsa kamar ɗan dambe. Abinka da mulki, fadawa na zuwa suka shiga zane mutumin. Ni kam sai na rasa abin cewa. Yana jogana sanda ya fincike hannuna har cikin gidan. A falon Fulani ya wurga ni. Fulani, kar na kuma jin yarinyar nan ta fita. Idan kuma na ji wani abu na game da fitarta, to wallahi sai na karya ko ma waye ya bata izinin fita. Tun safe rabona da abinci, sai na ga yarinyar da wani ƙato ya kawo ta. Ya ɗauki sandar shi ya fita yana mita. Harara ta Fulani ta yi cikin nuna min ƙiyayyarta, don tun kwanakin baya da na kama ta tana wani abun da bai dace ba, shi kenan. Har na fita hayyacina na mako. A lokacin fita ne hayyacina na makure ta a ɗaki, to tun daga ranar take nuna tsana ƙarara. Dan ma abun da ya faru a kan idon jakadiya, da ƙyar ta kwaci Fulani a hannuna saboda fara kakarin mutuwa ta irin riƙon da na yi mata. Don a lokacin ban saki Umma Fulani ba, sai da jakadiya ta yi min kirari irin na maguzawa, sannan na saki Fulani tare da yanke jiki na suma a gun. Tari Fulani take ba ƙaƙƙautawa. Wannan wace ce ita? Ita ce sarauniyar Ziriya wacce a zamaninta ba a yi wata budurwa mai kyau da kwarjini irinta ba. Ranki ya daɗe, faɗa da wannan ba yi ba ne, domin kuwa ke ce za ki faɗi. A shirye take ta kare Jamal a duk inda take. To tun daga nan ne ta tsane ni. Muka shiga takun saka da ita, ko gani na ba ta so sai dai dole. Kallo na ta yi sannan ta ce, mu gidan sarauta ba mu yarda da sakarci ba domin muna da ɗa'a. An mana shaidar tarbiyya da kamewa irin ta Hausa Fulani. Cikin sanyin jiki na ce mata ba zan taɓa zub da kimar ku ba don na san darajar ku. Raina ne na ji yana ɓaci na wuce ta ban kuma bi ta kanta ba. Haka ta gama bina da mugun nufi. Shi ma a ɓangaren shi tattara shi ne na zuba a gefe. Sabida kuwa ba zai hana ni rawar gaban hantsi ba. Ina shigowa sai ga wata baiwa ita ma ta shigo. Ko ɗaki na ban shiga ba ta ce ranki ya daɗe, Yarima Jamal yana kiranki. Ya tsina fuska ne sannan na ce to. Shigewa ɗaki na ne yanzun na kai mishi abinci tsabar kinibibi ya dawo yana nema na. Ba yanzu na je ba. In ce nan yake cewa babu ruwan shi da ni, to kuma me na cewa na zo? Jannat, baki ji kawu Jamal yana kiranki ba ne? In ji ‘yar yayar Rukayya. To ai na ji. Mutum da idanuwan shi sai ya ta halayyar makafi. Kika ce me? Ta tambaye ni. Kawai na ce na fito daga ɗakin. Kallon shi ne ya kafe ni da ido, miƙewa ya da sandar shi ya gaba. Kin bin shi ne na tsaya abuna. Kamar ya san bana bin shi ya juyo tare da zuba min idanuwa. Sarauniya, ko sai na turo an ɗauke ki ne? Dan na ga hakan kike so. Ajiyar zuciya ya sauke sakamakon ganin yadda nake takawa cikin izza da nutsuwa, wanda ba komai ya haifar da hakan ba sai kirana da sarauniyar da ya. So da dama Ban fahimci duk lokacin da za a danganta ni da jinin sarauta, to haka kawai zan tsinci kaina da jin wani irin izza ta hau kaina. Har zauren shi muka shiga, zama ya cikin nutsuwa sannan ya kalle ni inda turan abincin yake, sannan ya kau da kanshi. Haushinsa nake ji, don haka ban yi mishi magana ba, na je na zuba mishi abincin na ajiye a gaban shi. Zan miƙe ya dakatar da ni, zauna mu ci. Ɗago kaina ne domin ban taɓa kawowa zai ce hakan ba. Gyaran muryar shi ya yi, ita ta katse min tunanina. Na ce, kawu, na ƙoshi. Dan na hana ki tsayawa da wancan mutumin ranar shine har yanzu kike fushi da ni ko? Amma idan na barki ba za ki nutsu ki yi karatu ba, shine kike fushi. Anya kin min adalci? Ki cire shirme a ranki ki yi karatun ki, kin ji? Kau da kai ne, raina yana tafasa. Ranar ita ce rana ta farko da muka haɗu da shi, kuma batun karatu na ga wasu ma ai suna karatun ake aurar da su, sai ni ce ban isa aure ba, na mayar mishi da amsa. Numfashi na na sauke kafin na ci gaba da cewa, ba zan maka butulci ba, amma ina roƙon alfarmarka. Ka ba da izini a maida ni Legas, ni kawai hakan nake so. Dama Fulani da Jakadiya sun ce min baki da kunya. Shi ne kike gaya min maganar da ta zo bakinki ko? To ki ji ni, babu inda za ki je, kin dawo kenan. Iya fusata na fusata don a hasale nake, amma ganin shine shugaba na ya sa ni sunkuyar da kaina. Cikin nutsuwa na ce, Allah ya huci zuciyarka, ba rashin kunya ba ce, ka yi min afuwa. Hakan ba zai kuma faruwa ba, amma Juma'ar da take da kyau tun daga Laraba ake gane ta. A iya sani na kawuna ba mai ɗaukar gutsuri tsoma ba ne, amma lokaci guda ka koma fusatacce. Afuwa ranka ya daɗe. Abin da ka aikata kwanaki a ƙofar masarautar nan ta sanya ni jin kunyar kaina, sabida kuwa a karo na farko da aka samu Yarima Jamal ya yi dambe kenan a kan mace. Me hakan ke nufi? Sannan kuma aka hana mace fahimtar kanta balle zuciyarta. Haka zai iya zame mata ƙalubale ita macen. Har ila yau ina ƙara ba Yarima mai jiran gado haƙuri. Kana da dama a rayuwa na zaɓin abin da ya yi maka. Kana da dama a rayuwa na yin abin da kake so. Sai dai ita wannan damar sau ɗaya ake samun ta. Da zarar ka rasa ta, har abada ba za ka kuma samun ta ba. Ka gafarce ni. Ina gama faɗa hakan na miƙe zan fice. Jannat, zo ki gaya min damar da na samu nake wasa da ita. Juyawa ne sannan na saka mishi murmushi na ce, ka fito cikin Hausa bakwai, ashe dunƙulalliyar magana ba baƙo ba ce a gurinka. Ka huta lafiya. Na juya tare da barin gurin. Tabbas da ba kawu Jamal ba ne, babu abin da zai hana ni na kafta mishi magana son raina. Saboda ga gaskiya nan amma yana take ta kamar bai san komai ba. Har gwara ma lokacin da yake cutar makantar. Ɗaga kanshi ya cike da damuwa yana nazarin me hakan yake nufi. Umma ta gaya mishi kar ya yi wasa da damar shi. Haka zalika kar ya yi sake ya rasa abu mai daraja. Me wannan abun? Sosai ya shiga tunani akan hakan. Me yarinyar nan take nufi? Me ya Jannat take buƙata daga gare ni? Me nake yi a rayuwata ne? To me yasa suke ganin ina tafiya mara ɓullewa? Me yasa suke ganin ina wasa da damar da na samu? Shiru ya yi na wasu lokuta kafin ya sanya abincin a bakin shi. Sai ya ji sam baya jin daɗin komai saboda abincin bai yi mishi ba, ko kuma wacce ta dafa abincin ne ranta babu daɗi shi yasa. Ajiye cokulin ya yi cikin tiran tasar da ke gaban shi. Tabbas akwai wani abu mai darajar da ake ankarar da shi ya riƙe da kyau. To ko ma meye ba zai ɗaga hankalin shi akan komai ba. Idan akwai abin da ya ɗaga mishi hankali, to zantuntukan da ta yi, ya yi imani da Allah akwai abin da suke ɓoye mishi. Cikin damuwar da bai san lokacin da ta aure shi ba ya shafi kan shi. Miƙewa ya cikin kasala ya nufi hanyar da za ta fidda shi daga ɗakin. Cikin gidan ya nufa har sashin mai martaba ya same shi zaune da Fulani Karima. Cikin girmamawa ya gaida ta sannan ya koma gefe ya zauna kan shi a sunkuye. Miƙewa Fulani Karima ta yi cikin jin haushin Jamal, domin kuwa kowacce ba ta da ɗa namiji kuma har haihuwar ta tsaya musu. Barin ɗa namiji kawai ta yi. Ba iya haka ba, akwai abubuwan da dole sai sun kauda kansu a kan Jamal ko kuma su fuskanci ɓacin rai ga mai martaba. Duk da baya magana amma ba zai taɓa ƙyale su ba. Dan ko Fulani Hasiya da ta zare hannunta akan jinyar Jamal, shi ma zare hannun shi yayi akan komai nata. Sai da ta haɗa da Jamal ɗin sannan mai martaba ya sauko. Duk da baya musu magana, amma tabbas yakan musu aiki da ido. Kana taɓa Jamal duk wani abin da ya san yana fita ta hannun shi, shikenan zai watse. A madadin haka ya janyo wa Jamal ɗin kima, Ya kuma rura wutar gabar shi da 'yan uwan shi tare da matan mai martaba tare da wasu wanda suke a bayan sarkin. Zama sosai Jamal yana mai sunkuyar da kanshi. Shafa kanshi ya cikin natsuwa sannan ya ce, "Ranka ya daɗe. Matso zo nan ka gaya min me yake farinka. Sannan matasa sun zo neman ka tsaya musu a takarar ɗan majalisa mai wakiltar su ko?" Ɗago kanshi ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya sunkuyar. Murmushi mai martaba ya yi kawai domin ya san izzar tashi ta motsa kenan, baya son magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.